Za a busa ƙahon tashin alkiyama, wani ya sayi kaya ana rubuta rasit, ba a gama ba za a yi tashin alkiyama. Za a yi tashin duniya, wani alkalin yana kotunsa yana ƙoƙarin yanke hukunci, wannan hukuncin sai dai a ƙarasa ta a babban kotu. Za a busa ƙahon tashin duniya, wani yana ɗakin karuwa. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan. Allah ya ce ba abinda mutane suke jira sai wata tsawa guda, shine busan tashin alkiyama, ta'khudhuhum, da za ta afko musu, wa hum yakhsimun. Allah ce suna cikin husuma. Wani ya saci mashin, wallahi bai sauka akan mashin din ba za a hura kahon tashin alkiyama. Shine wa hum yakhsimun. Fala yastati'una tawsiyatan. Allah ya ce idan aka yi busan, mutane ba za su samu damar ba da wasiya ba, wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba za su samu daman dawowa zuwa ga iyalansu ba. Wani yana kasuwa ya je cefane, za a yi tashin alkiyama, daga can zai wuce. Wata ta tafi anguwa, kafin ta dawo ɗakin mijinta za a busa ƙahon tashin alkiyama, daga can za ta mutu. Fala yastati'una tawsiyatan. Allah ce ba za su samu damar koyin wasiya ba, wala ila ahlihim yarji'un. Allah ce kuma ba za su samu daman dawowa zuwa ga iyalansu ba. Wannan busa na farko da za a busa, a wannan busa ne duniyar take rikicewa, yanayinta yake jirkita.